أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi, a wannan masallaci na Rotatin 11 kenan Timwan Gwarinpa Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasi na 80 daidai a yau Asabar 12 ga watan Sha'ban 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 31 ga watan 1 2026 shekarar miladiya. Dan ba a manta ba, muna cikin dai albabun rabi, babi na huɗu, wanda malam ya kawo shi yana bayani akan mu'jiza irin na Alkur'ani mai girma. Mun yi fasali na ɗaya, na biyu, na uku. Yau za mu shiga fasali wanda yake na huɗu kenan insha Allah. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Malam ya ce alfaslun rabi, fasali na huɗu, ijazul Qur'anil Karim, afwan, ijazul nazmi wal uslub. Gajiyawa yadda Qur'ani ya gajiyar da Larabawa da duk duniya wajen annazmi, tsarin yadda tsarin sa yake, wal uslub, da kuma yadda uslubin sa yake. Ma'ana tsarin yadda Allah subhanahu wataala ya tsara Alqur'ani mai girma, tsarin sa da uslubin sa shi ma ya gajiyar da al'ummar Larabawa a da can da yanzu da kuma duk duniya gaba ɗaya, ta yadda babu wanda ya iya sake kawo irin shi, irin wannan tsarin babu wanda ya kawo. Duk littafin da ka buɗe, sawa'un littafin musulunci ne, hadisi ne, ko fiqh, ko kuma tauhidi, ko menene, sai kaga ya sha bamban da tsarin Alkur'ani, ballantana ma da littattafan da ba su da alaka da addinin musulunci. Mun gane ko? To wannan tsarin na Alkur'ani kawai da uslubinsa shi ma kawai mu'jiz mai gajiyarwa ne, ma'ana ba wanda ya isa kawo irin tsari. Shine abin da za mu ji a nan. Malaci alwajhu Thani, fuska ta biyu, min ijazihi, na irin gajiyarwar da Alkur'ani yayi, ya ce suratu nazmihi al'ajib, surar tsarinsa mai ban mamaki, surar yanda tsarin Qur'anin yake mai ban mamaki, ta fuskar yanda aka jera surori, ta fuskar yanda aka jera ayoyi, ta fuskar yanda aka jera karatun Alkur'ani mai girma, ta yanda zaka ga kowace aya in ka ganta a cikin wata sura, da za ka ɗauki ka kai ta wata sura, sai ka ga ba za ta iya zama ba, ba za kuma ta iya dacewa da siyakin yadda surar take ba. Ma'ana ko waɗannan ayoyi yadda aka jera sun fi dacewa da surar da aka saka su, da kuma layi da tsarin yadda Allah subhanahu ta'ala ya hukunta a saka su. Yasa ya ce suratu nazmihi, surar tsarinsa yadda aka nazzama shi, al'ajib, mai ban mamaki, wal uslub al-gharib, da kuma salo. Uslubi shine salo, salo wanda yake al-gharib, wanda yake bako, wanda ba a rigaye irin shi ba, baya babu irinsa. Al-mukhalif, wanda ya saba, li asalibi kalamil arab, wanda ya saba wa salo salo na maganganun Larabawa. Larabawa suna da maganganu a baya na ban mamaki, sawa'un waƙe-waƙensu ko kuma rubutunsu na zube, ko ka sorry, abin nan abubuwansu na zube, amma dai babu wanda ya yi wani uslubi da ya kama ko ya kusa da irin na Alƙur'ani mai girma. Shi sa yake cewa wal uslubul gharib al mukhalif li asalibi kalam al arab, wanda ya sabawa salo salo na zancen Larabawa, wa manahij nazmiha, wanda ya sabawa manhajin yadda suke tsara abinsu.
Wa nasriha, da kuma wato ainihin yanda ya saba wa zubensu wanda suka saba yi. Alladhi ja'a alai, wanda Qur'ani ya zo da shi. Wa waqafat maqati'u ayihi wa wantahat fawasil kalimatihi ilayhi, da kuma yanda maqati'u ayihi, yanda Allah ya yanda yanke ayoyinsa, irin ƙarshen ayoyin Alqur'ani shine maqati, ƙarshen ayoyin Alqur'ani da ake sa aya ɗin nan, yanda Qur'ani ya zo da shi, shi ma abin mamaki ne wanda babu wanda zai irin wannan. Misali, zaka ga a cikin Suratul Baqara zaka ta ganin ƙarshen aya, zaka ta ganin abin nan, maddul ard lis-sukun, ko hudan lil muttaqin ard, ko wa mimma razaqnahum yunfiqun, haka zaka ta ji, shi yafi yawa a cikin Suratul Baqara. Haka Ali Imran. To in ka tafi wata sura kuma sai ka ji ƙarshen ayar sai ka ga maddul iwad ne, sai ka ji basira, khabira, irin su Furqan da irin waɗannan surorin. To haka za ka yi ta gani, ma'ana yadda aka kawo ƙarshen ayoyin ma abun gajiyawa ne, ba wanda zai iya kawo irin wannan. Shine abin da yake nufi da wa waqafat maqati'u ayihi wa intahat fawasilu kalimatihi, da kuma yanda fawasil, wato ainihin abin da yake rarraba kalmomin Alqur'ani, yanda intahat ila, yanda su tike a gare shi, abun mamaki. Walam yujad qablahu wala ba'dahu nadhirun lahu, ba a taɓa samu ba kafin Alkur'ani ko kuma bayan saukan Alkur'ani nadhirun lahu, wani mai kama da shi babu, ta fuskar tsarin Alkur'ani, ta fuskar yanda aka sa ayoyinsa, ta fuskar yanda wato ainihin aka sanya inda ake tsayawa na Alkur'ani mai girma. Babu wani littafi da ya gabata da yake da irin wannan tsari, ko Attaura ko Injila ko Zabur ko Suhufi Ibrahim ko duk wani littafi da ya gabata da aka saukar, Allah ya saukar da shi wa wani annabi ko kuma mutane suka rubuta daga ɓangaren saboda suna da ilimi, babu wani littafi da ya gabaci Alkur'ani ta fuskar irin wannan yanayi. To wannan kadai, sannan babu wanda ya iya kawo irin shi. To wannan kadai ya isa ya nuna gajiyawar Alkur'ani mai girma, ya gajiyar da an kasa, ya sa mutane sun kasa kawo irin wannan din. To wannan yana gwada kenan mu'jiza na Alkur'ani babban mu'jiza ce, kuma Qur'anin gabaki ɗayansa mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Saboda haka shi sa ya ce walam yujad qablahu wala ba'dahu nadhirun lahu wala istata'a ahadun, wani mutum kowa shi bai taba iyawa ba mumasalata shay'in minhu, ya kamanta wani abu na Qur'ani, ya kawo irin sa iri ɗaya, ya kawo ko ya kawo kamar Suratul Kautsar mai aya 3 nan, ko Suratul Asr, ko wani ɓangare na Alqur'ani ya kawo iri ɗaya, babu wanda ya iya kawo. Mun gane ko? Bal harat fihi uquluhum, bal ba haka ba ma, hankulansu sun wato ainihin sun ɗimauce fihi dangane da Alqur'ani ɗin, hankulansu sun ɗimauce, sun kasa. Wata dalla haddunahu ahlamuhum, duk abin da suke sakawa da mafarki mafarkinsu marasa kyau, tadalla haddunahu, sun ya tafi kuma bayan Alqur'ani, sun kasa tabbatar da wannan. Qur'ani ya gajiyar da har hatta mafarkinsu, ko a mafarkinsu ba su iya, sun kasa kawo wani abu mai kama da Alkur'ani, ballantana ya zama irin shi, ballantana kuma ya fi shi. Saboda haka walam yahtadu ila mislihi, ba a shiryar da su ba ko kuma ba su shiryu ba zuwa ga irin kwatankwacin Alkur'ani fi jinsi kalami, a cikin irin jinsin maganar da suke su Larabawa, tare da cewa Larabawa suna da fasaha ko ba su iya karatu da rubutu ba, amma sukan iya yin waƙe da maganganu na hikima ga suna a rubuce wanda aka yi su kafin musulunci, asirin jahili, da ƙwarewa irin tasu, amma babu, sun kasa abin nan, sun kasa kwaikwayon Alkur'ani ko kuma su shiru zuwa ga wani abu mai kama da shi. Shine ce walam ya tadu ila mislihi fi jinsi kalamihim, ba su shiryu ba zuwa ga kwatankwacin Alkur'ani a cikin irin jinsin zancensu, min nasirin, ta fuskar wani abu na rubutun zube, aw nazmin, ko kuma wani abu na waƙa, aw saji'in, ko wani saja'i, aw rajizin, ko rajazi, aw shi'irin, ko waƙa. Da saja da rajas duka wani ɓangare ne na waƙa ko kuma ɓangare ne na zirin na jerin kalmomi yadda za a tsara su. Mun gane ko? Saboda haka sun kasa.
Duk ƙwarewansu sun kasa su kawo. To wannan ya isa ya nuna wato ainihin mu'jizan Alkur'ani. Kuma har yanzu an kasa. Ko an yi ta tarurruka, ko an samu wani basarake a ƙasashen Larabawa, wani sarkin Jordan, ya mutu, ba na son faɗi sunan shi. Baban sarkin da yake yanzu ya taɓa, malamai suka ce ya taɓa haɗa Qur'ani da Bible a wuri ɗaya, ko wai saboda ya samu wadatul adiyana, Kiristoci da musulmin Jordan su zama suna da haɗin kai, aka haɗa a wuri ɗaya. Mun gane ko? Saboda ta'addanci irin nashi ya hana ma idan za a yi karantarwa a makarantu a yi bismillah, a rubuta bismillah kan allo ko wani abu, ko saboda kada a dinga taɓa mashair na Kiristoci, inda Jordan akwai Kiristoci. Shikenci kala kala. To ina yanzu, ina yake? Babu Qur'ani, yana ina? Babu shi. Ba zai iya ba. Wane shi? Ba zai iya ba dan ya yardar da mutanen yamma, ko ba zai iya ba. Babu ma yanzu a ce ka nemo irin Qur'ani ma kwafi ma aiki ya same ku. Babu. Ba za a iya kawar da canja wani abu na Qur'ani. Kuma su ma Turawa sun yi Qur'ani da yawa wanda aka cire irin su Suratul Tauba da ayoyin da suke cikin Suratul Baqara da wasu wurare da suke magana akan yaƙi da aka ciccire. Eh, su Anfal wai a zauna lafiya. Eh, a zama moderate, moderate Islam ake so, moderate Islam. Eh, wai Islam moderate ake so. Ina yake? Babu shi. Sai dai watakila in ka je ƙasashen su ka nema ka gani, amma babu shi, ba wanda yake karanta shi, ba zai ma karantu ba, saboda ya fita daga tsarin Alkur'ani. To saboda haka wannan ya isa mu'jiza. In ba haka ba, inda Qur'ani yake da abokanan gaba da musulunci, ai da yanzu an batar da shi. To wannan kada ya isa mu'jiza da irin gajiyarwa da Allah subhanahu wataala ya sanya wa Alkur'ani mai girma. Walamma sami'a kalamahu, wato Qur'ani haka yake. Shi Qur'ani a kowane category na jama'a Allah ya sanya masa masu kare shi, domin Allah dama ya alƙawarin zai kare shi. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alqur'ani, mu ne za mu kare shi. To a kowane category na mutane akwai masu kare Alqur'ani. Yara yan shekara daga 7 abin da ya sama akwai mahaddata Qur'ani, yan shekara 10 akwai mahaddata Qur'ani, yan shekara 15 teenagers akwai mahaddata, yan 20 zuwa 30 akwai mahaddata, 30 zuwa 40 akwai mahaddata, 40 zuwa 50, 60 har zuwa 100 akwai mahaddata Alqur'ani. Kuma ƙwararru gangaram, wanda aya ɗaya aka taɓa ko harafi ɗaya sai sun ce ba haka ba ne, sai sun ce no, wannan abun ba haka yake ba, a gyara shi. Wani yaro ɗan ƙarami, babansa ya je da shi masallacin Juma'a, sai limami ya karanta Fatiha, ya zo yana karanta wa shamsu wa duha, sai limami ya ɓata. Yaron shi ya manta sallah ake. Baba, sai yaron yana nuna sai last speaker, yana wai an yi karatu ba daidai ba a cikin can gudu. To wannan mu'jiza ne Qur'ani. Eh baba, wanda mutumin yana ya bata karatu. To yaro ƙarami ma da bai san ma cewa ba a magana a sallah ba. To haka Allah ya sanya wa Alqur'ani masu kare shi ta kowane irin ɓangare. Mun gane ko? Saboda haka wannan kadai ya isa ya gwada mu'jiza irin ta Alqur'ani mai girma.
Malam, na taɓa ganin abuwa.
Na'am.
Na taɓa ganin film na wata, ina jin kamar ta samu taɓin hankali.
Na'am.
To abubuwan, amma kuma kafin wannan lokacin ta haddace Alƙur'ani. Ko da ba duka ba,
Tana da wani ɓangare mai yawa.
Tana da wannan. To in za a yi magana, za a yi ta magana na shirme, amma aka zo karatu ne.
Sai karatun daidai.
Karatu daidai.
Ikon Allah. Wallahi ikon Allah.
Karatu daidai.
Ikon Allah ne.
Eh.
Allah ne yake kare abin shi. Ka gani ko? Duk da tana da larura, amma in ta zo karatun Qur'ani za ta karanta daidai.
Daidai.
In an zo maganganu kuma sai a gane tana da rashin lafiya.
Haka.
To wannan duka ijaz ne da kuma kariya da Allah yake ba Alqur'ani. Na'am. Jazakumullahu khairan. Sai walamma sami'a kalamahu sallallahu alaihi wasallam al-Walid bin al-Mughira. Yayin da kafirin nan na Makka al-Walid bin al-Mughira ya ji zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama a farko farkon musulunci, wa qara alaihi al-Qur'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa al-Qur'ani, raqqa, sai zuciyarsa ta yi taushi duk da kafircinsa. Ka duba kafirci irin na Walid bin al-Mughira, ko wanda a Qur'ani Allah ya zarge shi, babu wanda aka zarga irin shi, an zarge shi sosai a cikin Suratul Qalam da kuma cikin Suratul Muddathir. Ko menene inda Allah yake cewa idza tutla alai ayatuna, ko qala asatirul awwalin, menene an kana zamalin wa banin a baya dai.
Wa innaka satubsiru bi ayyi inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabila fala tuti al mukaththibin ko waddu la tudinu fayudinu wala tuti kull halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idza tutla alayhi ayatuna qala asatir sanasimu ala al khurtum.
Na wato ta
To ka gani, to shi farko farkon jin Qur'ani da yayi, duk da kafircinsa da tsananin adawa da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da zuciyarsa ta yi sanyi, ta tausasa. Faja'ahu Abu Jahl, baban jahilci sai ya zo masa, Abu Jahl, ya cancanta Abu ya sunan ya dace da shi. Abu Jahl sai ya zo masa munkiran alai, yana masa inkari, yana ce masa kai kaman kai yanzu har Qur'ani ya ringa wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa har ya ringa yaudarar, har kana wani risinawa.
Eh.
Kala ce wallahi, in ji Walid, in ji wa, in ji Al-Walid ibn al-Mughira, ya ce na rantse da Allah, ma minkum ahadun a'lamu bil ash'ari minni, babu wani mutum a cikin Qurayshawa ko mutanen Makka wanda ya fi ni iya sanin waƙa, domin Laraba wanda ya iya waƙa mutum ne na musamman a cikin su.
Gaskiya.
Yace babu a cikin ku ba wanda yake ni sanin waƙa. Yace to wallahi na rantse da Allah, ma yashbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kwata kwata bai yi kama da wani abu daga waƙa ba, wannan abun ba waƙa ba ne.
Gaskiya.
Yace saboda haka kar kai mamaki wadan kaga zuciya ta dan rusuna wa abun, abu ne wanda ya wuce duk mamakin yanda kake kama, domin na fi ku sanin duk tsarin waƙa, duk Makka ba wanda yake ni sanin nau'i na waƙa, amma wannan abun ba waƙa ba ne, in ji Walid bin Mughira farko farkon jin Alqur'ani misali.
Allah.
Wannan kuma bai sa ya imani ba, saboda dama ba an rubuta masa shi jahannama zai tafi.
Allah. Allah.
Eh mana, amma an ba haka ba da irin wannan gamsuwar da abin nan ya samu da sai ya musulunta.
Gaskiya. Eh. Gaskiya.
Ta amma ina shari'a a hannun Allah take.
Gaskiya.
Eh, Allah shi inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili wa huwa alam bil muhtadin. Eh, Allah shi ya san wanda suke masu shiriwa.
Gaskiya.
Wa fi khabarihi al-akhar, a wani labarin sa daban, shiwa shi Walid bin al-Mughira, hina jama'a Quraishan, lokacin da ya tara Quraishawa inda hudur al-mawsim, lokacin aikin hajji, domin Larabawa suna yin aikin hajji a zamanin jahiliya ma ko duk shekara zo su yi aikin hajji, duk da kuma za a yi shi ta shirka a ciki, amma dai wannan wata ɗaukaka ce a wajensu da nuna cewa akwai ɗakin Allah a cikin ƙasashensu.
No. Eh.
Su kuma mutanen Makka su ne masu masaukin baƙi, suna da daraja ta musamman, ana girmama saboda ɗakin Allah a garinsu yake.
No.
To saboda haka duk shekara ana aikin hajji. To in lokacin aikin hajjin yayi, sukan duk wani mitin da za su yi su Larabawa da abin da za su tattauna a lokacin suke yi, a yi sauran ƙabilu da suke nesa da sauran garuruwa. To da lokacin mausim ɗin yayi, sai shi Walid bin Mughira ya tara jama'a wa qala, ya ce inna wufud al-arabi tarid, ce lallai bakin Laraba daga garuruwa da yawa za su zo fa, fa ajimu fi, to ku tara a cikin wannan mausim din, ku tara ra'ayan, wani ra'ayi daban, la yukazzibu ba'dukum ba'da, wanda sashin ku ba zai kare ta sashi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun sa ya fara shahara a Makka, ya fara gawurta, Laraba sun fara jin labarinsa daga nesa cewa wani ya bayyana a Makka, wani matashi da baya ƙarya, tun yana yaro an san shi baya ƙarya, ana kiran shi ma da Al'amin, yanzu ya zo da wani littafi ya ce Allah ne aiko shi annabi. Laraba sun fara jin labari. To yanzu ya za su yi kamar yadda suke fighting a cikin Makka kar a yi imani da shi, ya za su yi kada baki kuma su zo su yi me, su yi imani da shi, ta yadda addini zai saurin yaɗuwa. To sai su taru su kitsa magana, duk wani bako da ya zo kafin ya shiga Makka sai a ce mishi to in ka shiga Makka fa ka kula, ko wani mutum matsafi ko wani mai sihiri, kar ka saurare shi, in ka saurare shi zai raba ka da addinin kakanninka. Haka suke yi kowa ya duk wani bako. To saboda haka sai suka taru akan su yi su faɗi wani ra'ayin da wanda sashin su ba zai ta sashi ba, ta yanda idan wani bako ya zo aka ce masa in ka je kar ka saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake faɗa shirka, abin nan ne, sihiri ne ko bokanci ne. To in ya shiga cikin gari, in ya tambayi mutanen gari, su ma su ƙara cewa eh haka ne, ma'ana kada ra'ayin ya saba, ballantana su Larabawan su gane ƙarya ake musu. Wannan wani mitin ne. Faƙalu, suka ce yanzu to akan me za mu yi agreement, mu yi ittifaqi wanda za mu gaya wa baƙi in suka zo? Sai ɗaya sai suka sifar kusa da cewa na ƙulu kahin, mu ce kawai wato ainihin boka ne, mu ce boka ne, eh kahin. Qala, sai Walid bin Mughira ce kai wallahi ma huwa bi kahin, manzon Allah wannan Annabi Muhammad da kuke ganin shi wallahi ba boka ba ne.
Allah.
Eh, ka san mafi alherin shaida shine makiyin ke ba da shaida alheri akan ka.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, ka san wane makiyin ka ne baya son ci gaban, amma Da gaskiya ta zo a kanka, dole ya ba da shaida cewa lalle kai kaza ne.
Eh.
To wannan shaidan shine mafi ƙarfin shaida, a ce har makiyin sa fa ya ba da shaidan alheri akan shi.
Ƙwarai. Gaskiya.
To saboda haka Walid bin Mughira sai ya ce wa ya ci na rantsa da Allah shi ba boka ba ne.
Na'am.
Kai ma huwa bi zamzamati, kai abin da ma manzon Allah yake karantawa na Alqur'ani bai yi kama da irin maganganun boka ba. Shine zamzama. Zamzama din shine maganan boka da zaka je yana faɗa wasu kalmomi da za ba a fahimta.
Okay.
Eh, in boka je wajen boka zaka je na wannan yana faɗi ya jarjaba ya yana faɗa wasu kalmomi da ba za ka iya ganewa ba.
Eh.
Domin ya rudi mutane.
Mata.
Aka tambaye shi menene, sai ce ai yana magana da aljanu. Sai ya ce maka ai wasu aljanu ne suka zo daga China yake magana da su, irin yaren su ne. An jima kuma ya canza wani yaren. To shine zamzama din. To saboda ake ce wannan ba bai yi kama da boka ba, bai yi kama da irin zamzama ta boka ba.
Na'am.
Wala saj'i, kuma bai yi kama da saj'i irin na boka ba. Suka ce to shikenan, tunda ka rushe kayi condemning din mu ce masa boka, to yanzu mu sake yin agreement akan wani abu. Suka ce qalu majnun, mu ce to ba shi da hankali, mu ce majnun ne. Eh, mu ce majnuni ne. Ka ji fresh, ka ji zalunci wanda ya zo muku da abin da Allah ya amma shi majnun.
Alheri.
Dama sun faɗa ko? Eh, sun ce masa menene? Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Ya kai wanda aka sauka mushi alqur'ani, da ya su mun yi imani, su ai kai ba kana da tabin hankali. Shine Allah ya ba su amsa a sautul qalam ko nun wal qalami ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Na'am.
Eh, kai ba mara hankali ba ne dangane da ni'imar Ubangiji. Eh, Allah subhanahu wataala ya mayar musu da wannan abu. To saboda haka sai suka ce su ce shi majnuni ne. Sai Walid bin Mughira ya ce kala ya ce ma huwa bi majnun, manzon Allah da hankalin shi, bal ma ba wanda yake shi kaifin hankali. Kaga kafiri yake ba da wannan shaida. Wala bi khanqihi, sannan bai yi kama da duk wani sake-sake ko wani abu na mahaukaci da yake faɗa ba. Wala waswasatihi, bai yi kama da waswasin mahaukaci ba. Wanda abin da annabin ne yake faɗa ba bai yi kama da maganganun mahaukaci, dan mahaukaci bai sai ya tsara wannan Qur'ani. Shine abin da Walid bin Mughira yake faɗa.
Na'am.
Kalu suka ce to shikenan mun ji tunda kai condemning din wannan ba za su haƙura fa. Fa naqulu sha'ir, to mu ce kawai mawaki ne. Eh, duk wanda zai saurara ya kawai ya ce waƙa ne, waƙa ce wanda take akwai hikima a ciki, sai ya watsa ya tafi. Qala Walid bin Mughira ce kai kar ku bari fa a raina mana hankali. Mu mutanen Makka ana ganin mu wayayyu ne. Ma huwa bi sha'ir, manzon Allah ba mawaki ba ne. Mun gane ko? Shi sa Allah ya ta fala uqsum bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Ko ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani. Lalle shi Qur'ani laqawlu rasulin karim ko wa ma huwa biqawli sha'ir, ba zancen mawaki ba ne, qalilan ma tu'minun. Wala biqawli kahin, ba zancen boka ba ne, qalilan ma tadhakkaru. Tanzilun min rabbil alamin, wani abin saukarwa ne daga ubangijin talibai. Kaga kamar raddi ne. To saboda haka a nan, domin ita ma haƙƙa makiya ce ko, saboda haka a nan sai ya ce musu wallahi ba mawaki ba ne. Kad arabna shi'ra kullahu, ya ce dan mu Larabawa ne, mun san dukkanin waƙa, duk dangogi na waƙa, rajazahu, kaga wannan dangi na waƙa ko, wa hajazahu wa faridahu wa mabsutahu wa maqbudahu, duk mun san wannan kalolin na waƙa, duk kalolin na waƙa da salo salo na waƙa, duk mun san wa'annan. Ma huwa bi sha'irin, shi ba mawaki ba ne, maganan gaskiya. Kaga abu uku kenan duk sun kasa. Qalu sai suka ce to shikenan, fa naqulu sahir, to yanzu mu ce matsafi, mu ce matsafi ne, mai sihiri ne ko. Qala sai ce ma huwa bi sahir, wallahi shi ba mai sihiri ba ne. Wala nafsihi, kuma ma bai yi kama da tofi, abin da yake faɗa bai yi kama da abin da masu sihiri suke tofawa ba. Wala aqdi, bai yi kama da abin da masu tofi suke kukkullawa su daddaure ba. Masu sihiri domin suna yin shi, mai sihiri me yake yi ne? In ya gama ganganunsa na sihiri da aljanu suka karantar da shi kuma surkullansa, sai ya tofa a wani abu, sai ya daure ya laya da shi a cutar da wani ko misali. To sai ya ce musu ba shi ba ne. Saboda haka da ya kure su abu hudun nan duka yana korewa, kalu sai suka ce fama na kulu, yanzu me za mu ce? Me za mu ce to yanzu kafin baki su zo, domin mu lakkana musu mu faɗi sharri ta yadda in sun je ba za su je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma su yi imani da abin da ya faɗa, su je su faɗa a garin su har addinin ya yi. Kala sai Walid bin Mughira ya ce da su, wannan fa kafirai ne suke wannan jayayya tsakanin su. Walid bin Mughira ya ce ma antum biqa'ilina min hadha shay'an, ba wani abu da za ku faɗa na wani abu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Qur'anin sa, illa wa ana arifu annahu batilun, sai face na san cewa ƙarya ne, duk abin da ku faɗa barna ne, ba daidai ba.
Wa inna aqrabal qawli, ce ke mafi kusancin zance dai, annahu kawai sai dai mu ce shi sahirun, mai sihiri ne, sai dai mu ce mai sihiri ne. Me yasa? Fa innahu sihrun, domin shi yanda Qur'ani ne yake, yanda manzo Allah yake karanta mutane suna imani da shi, sihiri ne, yufarriqu bainal mar'i, da yake raba tsakanin mutum wa ibnihi da ɗansa, wal mar'i da mutum wa akhi da ɗan uwansa, yake raba al mar'i mutum wa zawji da matarsa, wal mar'i yake raba mutum wa ashirati da familinsa. Sai dai mutum sihiri ne. Saboda haka sai suka yi ittifaki, domin a cikin su dukkanin su manya manyan kafirin, kowa a cikin su wani ɗansa ya musulunta, ko wani na kusanci shi yana yaki da annabi kullum, amma a gidansa wani ya musulunta, ko ya kama shi ya ɗaure shi a gida, ko ya kore shi, haka suke yi. To shi sa yake cewa sai dai mu ce sihiri, domin ya raba tsakaninmu da 'ya'yanmu da matanmu da danginmu, domin wasu daga cikin sun musulunta sun gudu wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fatafarraqu, sai suka watsu, suka tashi suka rabu a haka, suka zauna suka yi ittifaki akan a ce kawai shi menene, shi mai sihiri ne. Wajalasu ala subul, suka zauna akan hanyoyi, sai a ce wane da wane kuku zauna a can hanyar can tafi shigo da baki Makka, wane da wane ku zauna a can hanyar, duk hanyoyin da za su shigo da mutane cikin Makka da aka aje wakilai, wanda duk wanda sai ya ce a sanin ku da zuwa bayan Allah, kun zo ibada kaza kaza kaza, amma bai kuka shiga cikin birnin Makka ku bi a hankali, akwai wani sunan shi Muhammadu, wannan Muhammadun da kuke ganin shi abun nan ne, masihirci ne, da abin da ya faɗa in kuka saurare shi to zai muku sihiri, zai sace muku hankalin, ba za ku sani ba lokacin da za ku yi imani da shi, kai ku yi avoiding din shi, kar ku je kusa da shi. Duk hanyoyin fa shine fataqarrasu fatafarraqu wa jalasu ala subul yuhadhiruna an-nasa, suna gargaɗin mutane akan kada su je su abin nan. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar fil walid, dangane da Walid bin Mughira, zarni wa man khalaqtu wahida. Saboda wannan ƙarshen lalacewa kenan, kai da kewa Qur'ani irin wannan fahimtar muka kasa imani da shi. Isa Allah ya saukar da wannan aya. Allah ta zarni, ka barni ya Rasulullah, wa man khalaqtu wahida, da wanda na halicce shi shi kadai, ko waja'altu lahu malan mamduda. Na kuma aka saukar da aya cikin suratul Muddassir, don Muddassir dama bayan Ikra sai ita aiko. Annabi ya zama annabi ne da aka saka mashi da Iqra, ya zama manzo kuma da suratul Muddassir. Shi ne ake cewa nubbi bi Iqra wa unzira bi al Muddassir. To wayannan ayan suna cikin Muddassir, domin Muddassir ne aka ce ya ayyuhan nabi, ya amnene, ya ayyuhal Muddassir, sai aka ce me? Kun fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girma Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka, wa rujza fajir, ka kaurace wa gumaka, wala tamnun tastaksir, kada ka yi kyauta kana wato ainihin neman a baka, haka haka zuwa ƙarshe. To a cikin ayar sai Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, ka bar ni, ƙyale ni da shi, ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, domin lokacin da na halicce shi kadai ne, shi wani ba shi da komai da yake, ba shi da dukiyar da yake alfahari da ita, ba shi da yayan da yake alfahari da ita. Kawai sai da ya zo duniya na bashi wannan abu. Shi sa Allah ya goranta mishi shi Walid bin Mughira, ya Rasulullah, ƙyale da shi, kar ka damu da shi, ci gaba da da'awarka, ni zan yi maganin shi. Shine ma'ana zarni wa man khalaqtu wahida, barni da wanda na halicce shi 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 kadai, wa ja'altu lahu malan mamduda, sannan sanya mishi dukiya ma doduwa mai yawa. Allah ya bashi, yana da dukiya, wa banina shuhuda, da 'ya'ya masu halarta duk inda zai je, domin yana da 'ya'ya maza da yawa, samari kosassu, kuma shi mai dukiya ne, duk inda zai je suna kewaye da shi, yana alfahari, wanda Allah bai halicce shi da su ba. Mutum ne ko yanzu mutum yana da dukiya, yana da 'ya'ya, zai ringa alfahari. Wa mahattu lahu tamida, Allah ya ce na shimfiɗa mishi duk wani jin daɗi da ni'ima shimfiɗa. Thumma yatma'u an azid, sannan kuma yana ma kwaɗayin in ƙara mishi. Sai Allah ya ce kalla, ya ja kunni, kalla ko innahu kana li ayatina anida, lalle ya kasance mai tsaurin kai ne ga ayoyin. Wannan shine tsaurin kai. Sai Allah ta sa'uriquhu sa'uda, Allah ya masa alƙawarin azaba mai girma. Me yasa? Innahu fakkara wa qaddar, domin yayi tunani, wa qaddar, kuma ya auna. Sai Allah ta fakutila, Allah ya tsine masa, kaifa qaddar, ta yaya ma ya irin wannan awon? Thumma qutila, sannan Allah ya ƙala la'antarsa, kaifa qaddar, ta yaya irin wannan gwajin ya gwada alqur'ani ko? Thumma nazar, sannan ya sake yin nazari, ya lura. Thumma abasa, sannan ya ɓata rai, wa basar, ya turbine fuska. Ka duba fa, duk akan alqur'ani Allah ya siffanta duk abin da yake. Thumma abasa wastakbar, ya girman kai. Fa qala, sai ce in hadha illa sihrun yu'thar.
Wannan Qur'anin ba wani abu ba ne, in haza ai ma haza ba wani illa sihrun yu'thar, sai face sihiri ne da aka nakalto shi daga wani. Qur'anin ba bayan irin abin da ya faɗa, saboda haka da ya ce sihiri ne sai suka yi ittifaki akan sihiri ne. Yace kai in haza illa qaulul bashar, ya ce ai wannan magana mutum ne ba kawai. Yace ai ba magana mutum. Eh, Allah sai ce sa'uslihi saqar, sannu za mu shigar da shi cikin saƙara, wuta ce. Amma da raka ma saƙar, ya Rasulullah, wa ya sanar da kai me ce saƙar? Saboda girmama sha'anin saƙar. La tubqi wa la tadar, ba abin da take ragewa. In mutum ya shiga ciki ba ta ragewa, ba ta wanzar da komai, ƙarar da komai take, duk girma abu, duk girman dutse da za a jefa cikin saƙar za ta ƙarar da shi a cikin ƙasa da saƙar. Lawahatun lil bashar, mai ɓare fata ne saboda zafin azaba. Alaiha 19, a kanta akwai mala'iku 19 masu gadin suna kula da duk wannan. Akan Walid ibn Mughira aka saukar da wannan aya, domin ya ce Qur'ani sihiri ne, kuma hakan ya faru da shi. Bai yi iman da Qur'ani ba, aka kashe shi lokacin yaƙi. Sayyidina Ali ko Sayyidina Ali ne fille kan shi. Eh, bai yi ba, amma ɗansa Khalid ba ya zama sahabi jagora, Khalid bin Walid. Ƴaƴan shi jarumai ne irin su Khalid, su ne ƴaƴan shi. Eh, Khalid bin Walid bin Mughira, shi yasa ake cewa Khalid bin Walid. Saboda haka to ka gani Allah yayi maganin shi tun a duniya. Me ai ƙarshen mai girman kai shine a fille kan shi a gaban maza da mata, domin su Qurayshawan suka zo yaƙi suna zuwa da maza da mata, mata suna kaɗa musu ganga, suna dafa musu giya, suna musu alƙawari da gwalagwalai. In ko ka kashe wani sahabi wani, zan baka gwal kaza, zan baka kayan ado kaza. Saboda haka abun kunya ne a ce mutum kaman irin Walid bin Mughira an fille kanshi, abun kunya ne a cikin mafamilin shi. To Allah ya kaskantar da shi aka fille kanshi. Saboda kisa Allah ce zarni wa man khalaqtu wahid. Saboda haka Qur'ani ba a wasa da shi. Kuma ko a yanzu idan abubuwa na Qur'ani suka bayyana maka abin da Allah ya faɗa, to abin da ya fi ma kyau tun a karan farko kai aiki da shi. Idan ka juya baya to Allah zai jarrabe ka, ka kasa aiki da shi kuma Allah ya kama. Eh, domin ba lalle ba ne Allah ya sake baka dama kuma ka sake fahimta ko abin ya shiga kanka. Daga kaji shari'a ta Alqur'ani to shikenan, yi sauri ka yi ka kankame ka riƙe, kuma ka gode wa Allah akan wannan, ka roƙe shi ya tabbatar da kai. Shine kaida. Mun gane ko? Saboda haka Walid ibn al-Mughira, kun ji dai mahallin shahid shine kun ji abin da ya ringa faɗa akan Alqur'ani mai girma, cewa ya kore Qur'ani cewa kasancewarsa bokanci ko kasancewarsa wato ainihin a waƙa ko kuma kasancewarsa mai sihiri ko kasancewarsa wani abu wanda na hauka. Daga baya dai ya ce kai abin da ya fi kusa da sihiri. Me yasa ya kamanta shi da sihiri? Saboda ai sihiri dama an yi shi in dai kama mutum zai canja mutum tunani, ko ya sa ka ringa kin abin da da kake so, ko kuma ka ringa son abin da kake ki. In sihiri ya kama mutum Allah ya kare. To shi sa sai kamanta shi da sihiri. Wani ayan suna cikin suratul Muddassir ko? Har yake cewa tunda ai mala'iku 19 ne, wai ƴaƴan shi ko in ba na manta ba zai sa ƴaƴan shi guda kaza su isan mishi mala'iku nawa? Guda 10, shi kuma guda 9 zai iya da su. Wani abu makamancin haka saboda isgilanci. Saboda ka duk kafircin da kafirai suke yanzu an yi wanda ya fi shi a baya, kuma Allah ya maganin su, ballantana wasu wanda za su yi yanzu. Wa qala Utba bin Rabi'a, shi ma ɗaya daga cikin manyan manyan kafirai na Qurayshawa, shugabanni ko, hina sami alquran, lokacin da ya ji Qur'ani me ya ce? Yace ya qaumi, ya ku mutane na, shi ma ya faɗa, ya ku mutane na, qad alimtum anni lam atruk shay'an, kun san cewa ni ina da ilimi, babu wani abu da na bari illa wa qad alimtum, sai face na san shi, wa qara'tu, kuma na karanta shi, wa qultu, kuma na faɗe shi. Yana nuna yana musu alfahari cewa shi mai ilimi ne, babu wani abu da ya bari, duk abin da ya gani sai ya karanta, sai ya a wasu ainihin fahimce shi, sannan kuma ya karantar da mutane, ya sanar da mutane. Ya ce wallahi na rantse da Allah, laqad sami'tu qawlan, na ji wani zance, tabbas na ji wani zance, wallahi ya ƙara rantsuwa, ka duba rantsuwa biyu a cikin jumla, wallahi ma sami'tu misluhu qattu, da dai ban taba jin irinsa ba. Ma huwa Bishir, ya ce kai wannan ba waƙa ba ne ba, wala bisihiri, ba kuma sihiri ba ne, wala bil kahanati, kuma ba bokanci ba ne. Qur'ani yaji, amma shi ma bai imani ba, an kashe shi yaƙin Badar. Kun ji dai abin da ya ce, ya rantse ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, sannan kuma ba bokanci ba ne, amma wannan bai sa ya imani ba. Domin alkahin boka kenan ko? Domin mu a ƙasar Hausa kowa kawai Muna tsammanin ba mu bambanci, akwai boka, kahin, akwai kuma arraf, sannan kuma akwai munajjim ko masu aiki da turare ko. Alkahin shine boka. Boka wanda shine wanda zai ringa ba da labari akan abubuwan da suka kasance, za su kasance nan gaba, ya ringa da'awan cewa ya san sirri, ya ringa cewa yana da masu taimaka mashi daga cikin aljanu ko kuma suna zuwa suna masa wahayi, ya ringa cewa shine alkahin, boka. Mutum ya zo wajen sai ya ce, "A to ai na san abin da ya kawo ki, mijinki ne ki sai ƙara kishi ko?" Hey, mace ta ringa mamaki, ya kai sani, a wannan ai zan samu biyan buƙata. Daga nan ma ya gama da ita, saboda ya yi canki abin da ya zo da ita kuma ya faɗa. Mijinki yana da mata biyu ko zai karo muku na uku, shine kuka zo, ya haka ya sani. To wannan shine alkahin ke. Sannan akwai wanda yake arraf ko. Arraf shine wanda yake cewa ya san kamar abu in ya bata ko an sace abu, sai ce yana gari kaza, ko wane ne ya sace, ko yana wuri kaza. Arraf kenan, zai nuna ya san inda abun yake. Wannan shine arraf. Sannan arraf, dukkan su hukuncin su ɗaya, duk hukuncin su ɗaya, suna da'awar gaibu. Sannan akwai masu tanjim, mai amfani da taurari. Shi kuma in ka zo zai ce maka ai yana da ilimin taurari. In ka ce mishi aure za ka yi, sai ka ji ya tambaye ka ya sunan yarinyan kaza, to sai ya bubbuga ya zazzana, sai ce a wannan an haife ta kaza, tauraron ku da nata ba irin, in ka aure ta zaka talauci, tana da farar kafa misali, ko in ka aure ta ba za ka abin nan, ko ce a wannan ke sauri ka aure ta, kana auren ta kuɗi zaka fara samu kaza kaza, ko haka. Arraf abin nan munajjim kenan, masu amfani da tauraro, ilimin taurari su batar da mutane. To duka waɗannan mutane dukkanin su batattu ne. Sannan sai sahir, mai yin asiri ko. Shi kuma dukkan su mai sahir shine wanda zai yi surkulle ko ya baki ki wani abu, ki ce ki je ki kawo kaza wake wake, ko ki kawo bakar kaza, ko ki ɗebo ƙasar tururuwa, ko kuma ki je ki yi masa, in kika yi masa ki cakuɗa ta da ƙasar tururuwa ki kawo mun zan ba aljanu su ci, sai a yi kaza, ko kuma ki kawo allo a yi rubutu a cikin allo a ƙona allon da sauransu. Wannan sahir kenan, mai tsafi. Shi za ka je gardan masu karatun allo ko wanda suka fada irin wannan harkar, Allah ya kiyaye, sai ka ji ya ce a ni ba boka ba ne, ni ba arraf ba ne, a ni ai ina amfani da Qur'ani ne. Eh, kana amfani da Qur'ani amma tsafi kake yi. Eh, domin ka ce a kawo kaza mai wake wake, ka ce a kai aje a kai kaza cikin gidan tururuwa, ka ce a kawo rago a binne shi da ran shi, ko kuma ka ce a samu kura a yanka ta. Ka san wanda suke zuwa wajen matsafa duk abin da aka ce a kawo za su kawo. Sai dai in ba za su iya ba kuma sai in boka in ya raina musu hankali sai ya ce musu to za a kawo hantar kuda. Eh, a kawo hantar kuda, kuma kudan irin na ƙasa kaza. Ki ce Allah ya gafarta malam, ya za a yi mu samu? Ce eh to ki kawo ma, ki je ki kawo, kina kawo za mu miki wannan aiki. Ce Allah gafarta malam, mun ba da gari. To shikenan, akwai aljanan mu da suke zuwa daga, zai faɗi wata ƙasa da baki taɓa ci ba. Sai ya fara wani kira ya ce ki shiru kar ki sake magana, sun zo. Sai ka ji yana ba su command, za ku kawo mana hantar kuda ta ƙasa kaza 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 kaza, ki je za a kawo gobe. To duka wa'annan mutane wannan aikin da suke aiki ne na haramci, wanda shi arraf ko kahin ko wannan masu taurarin, duk manzo Allah ya ce duk wanda ya je wajen su, Allah ya kare mu, ya Allah kar ka jarrabe mu, duk wanda ya je wajen su zuwa kawai sai ya yi kwana 40 yana sallah ba karɓa ba. Hadisin Imam Ahmad bin Hanbal. Zuwa kawai ba kace wani abokinka yana zuwa wajen su ka ce bari ya raka ka, ka raka shi ku je kawai, kai ba ka san ƙarya yake, ko da ka je ma cewa kai boka kai ƙarya kake yi, to zuwan kawai da kai sai kai kwana 40 kana sallah ba karɓa ba. Idan kuma ka yarda da abin da suka faɗa, manzo Allah suka ce ka kafirce abin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kenan, wanda ya kafirce Qur'ani ya fita daga musulunci. Saboda haka abu ne mai hatsari. To saboda haka sai wannan yake cewa ba lallai na rantse tabbas wannan abun ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba kuma bokanci ba ne.
Amma su za a ɗauke su a kan matsayin kafirai ko?
In mutum ya fito yana faɗan gaibu kamar haka za a ɗauke shi mana mushriki. Shirka yake ya kama Allah. Yawancin su ai da ya ga boka yana sallah in dai boka ne.
Abin da sa akwai malaman da suke ganin cewa a ai ba za a samu.
Eh, na. Eh, sai dai ka ce musu suna shirka. In mutum kuka tabbatar bokanci yake ya mutu yana bokanci, za ku je ku mishi sallah ne? Akar makalla abu ne mai hatsari.
Malam, kamar rubutun
To wannan wani abu ne daban.
za ka iya masa rubutu Qur'ani masu rubutu.
Rubutun Qur'ani wani abu wasu malamai suna yin sauƙi a kai, wasu suna cewa ba a samu annabi yana yi ba.
Abin da ya fi tabbata shine a tofa aya a cikin ruwa ko a tofa a sha.
Ko a wanke hannu da tawada, a wanke da hannu.
Shi din ne malamai suke saɓani a kansa. Da yawa daga cikin malamai sun hana a tofa a ruwa ko a tofa a shafa.
Haka yi ita ko ka tofa ka sha.
Wannan ya tabbata daga karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To saboda haka sai ya ce haka. Wa qala an-Nadr ibn al-Haris, ga wani jibgejin kafirin nama, shi ma ya faɗi irin wannan magana, ya ce cewa Qur'ani ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba kuma bokanci ba ne. Wa fi hadisi Islami Abi Dharr, a cikin hadisin da ke cikin Bukhari da ke maganan musulunta Abu Dharr al-Ghifari, wanda ya zo daga kabilar Banu Ghifar ko wanda sun shahara da harkan ƙwace da sata, amma Abu Dharr ya fita daban daga cikin su. Da ya ji labarin Annabi sai a Makka sai aika kanin sai je ya jiyo labari. Daga baya shi ma ya zo da kansa, kuma yana zuwa ya musulunta. Abu Dharr da ya musulunta sai suka ce mishi, da ya zo bakunta, sai jina Ali ya gan shi, yana ganin shi ya gan shi a masallaci, ce wannan bako ne. Sai ya ɗauke shi, ba wanda ya sani, ya kai shi gidan shi. Ya ce masa ai, ya ce masa, me ka zo kai, bako ne, me ka zo ne ma? Ce wallahi na zo ga Annabi da ake ba da labari. Sai to zan kai ka wajen shi. Sai jina Ali ya kai shi, da ya ga Annabi, Annabi ya gaya masa, kawai nan take musulunta. Sai manzon Allah ce tunda ka musulunta yanzu ka koye musuluncinka, ka koma garin ku ka ringa kiran mutane. Sai ya ce ni ba zan ɓoye ba. Saboda haka washe gari ya je masallacin Ka'aba ya kururuta da ƙarfi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Quraishawa suka taru suka mar dukan tsaya, sai da Abbas ya ƙwace shi. Gobe ma ai sake aka sake mar dukan tsaya. Yace shi dai ba zai iya boyewa ba. Saboda haka manzon Allah ya rarrashe shi, a'a, abin da zaka yi, ka tafi garin ku. Sai ya tafi garin sai yana kiran mutane kafin musulunci mai ƙarfi. To a cikin kissar musuluntarsa, wa wasafa akahu Unaisan, dan uwansa Unais ya siffanta mishi yanda Qur'ani yake da yanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi ma sami'tu bi ash'ara min akhi Unais. Yace ni inji Abu Dharr, ya ce ban taba jin wani wanda yafi dan uwana Unais iya waƙa ba. Laqad naqada isni ashara sha'iran fil jahiliya. A zamanin jahiliya yayi nasara, yayi naqadin wa mawaka guda 12, ya bata waƙansu, ya nuna ya fi su waƙa, ya nuna kurakuransu. Ana ahadu, ni ina ɗaya ma daga cikinsu. Wa annahu in talaqa ila Makka. To wannan kanin na Unais da yake da wannan basiran ya je Makka. Wa jaa ila Abi Dharr, ya zo wajen Abi Dharr bi khabar nabi, da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai nace, fa ma yaqulu, me yake cewa? Yace annasu, fa ma yaqulu an-nas, me mutane suke cewa? Qala, ya ce yaquluna, suna cewa sha'irun kahinun sahirun. Ai suna cewa shi mawaki ne, suna cewa shi boka ne, suna cewa shi mai sihiri ne. Sai ya ce laqad sami'tu qawlal kahana, ya ce wallahi na ji zantuttukan bokaye, kahana bokaye. Fa ma huwa bi qawlin, wannan abin da ka faɗa, wannan Qur'ani ba irin maganan bokaye ba. Wal qad wadatu ala aqra'i shi'r, kuma na sanya shi, na ɗauki Qur'anin nan na auna shi, na sanya shi akan hanyoyin waƙa. Falam yalta in bai dace da su ba. Wa ma yaltaimu ala lisani ahadin ba'di annahu shi'run, ba zai taba tabbata ba ko ya dace a harshen wani bayana cewa wannan abin waƙa ne. Yace kai, wa innahu lasadiqun, wannan annabin duk inda yake wallahi mai gaskiya ne. Wa innahum lakadibun, su kuma makaryata ne wallahi. Yace su ɗin nan waɗannan mutanen ƙarya suke yi, manzon Allah nan duk inda yake gaskiya ne. Wannan abin yana cikin kissar musuluntar Abu Zar a cikin Bukhari har da Muslim. Wal akhbaru fi hadha sahiyatun kasira. Imam al-Qadi yake cewa hadisai da labarai a cikin wannan matsalar suna ingantattu ne kuma suna da yawa ne. Yace wal ijaz, shi gajiyarwa na Alqur'ani, bi kulli wahidin min an-naw'aini, daga kowane ɗaya daga cikin guda biyun nan, ma'ana al-ijaz gaji a takaita bayani, wal balaga da balaga, bi zatiha da kanta, wal uslub al-gharib da uslubi wanda yake garibi, bi zati da kankansa, kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, nau'u ijazin, wani nau'i ne na gajiyarwa irin na Alqur'ani, ala taqiqa, bisa tabbatar da zance. Lam taqdir al-arabu ala al-ityani bi wahidin minhuma, Larabawa sun kasa iko su kawo ɗaya daga cikin su. Id kullu wahidin kharijan an qudratiha, domin kowanne ɗaya daga cikin su ya fita daga cikin ikon su, ba za su iya ba. Mubayinun li fasahatiha, ya sha bamban da irin fasahan su, wa kalamiya da irin maganar su. Yace wa ila hadha, zuwa ga wannan ne, zaba ghair wahidin min a'immatil muhaqqiqin, ba da yawa daga cikin malamai, daga cikin masu tabbatar da ilimi suka tafi akan wannan cewa Laraba sun kasa kowane ɓangare na ijaz, sun kasa kawo irin shi. Sai ce wa zahaba ba'du al-muqtada bihim, wasu daga cikin malamai da ake koyi da su sun tafi ila anna al-ijaz, cewa shi gajiyarwa na Qur'ani, fi majmu'il balaga, a cikin dunkulewan balaga ne, wal uslubi da uslubi ko.
Wa ata ala zalika, shi wanda yake da wannan ra'ayin ya zo akan wannan bi kaulin da wani zance tamujjuhul asma, wanda ji na kunne yake tofar da shi, ba zai karɓe shi ba. Ma'ana abin da ya faɗa a farkon ne shine daidai. Wa tanfiru minhu alqulub, zakata suna gudu daga wannan. Yace wasahihu, zance mafi inganci, ma qaddamna, wa shine abin da muka gabatar, cewa wato ainihin balagan Qur'ani shi kadai mu'jiza ne, ijazin Qur'ani shi kadai mu'jiza ne, duk wani abu na Qur'ani akan kadai tsinsa shi kadai mu'jiza ce mai gajiyarwa. Wannan shine ya ce abin da yafi inganci. Yace wal ilmu bi hadha kulluhu darura, ilimin wannan gabaki ɗansa abu ne wanda yake na dole, wa qat'an, kuma yankakke ne, ba shi da wani shakka a ciki. Yace wa man tafannana fi ulumil balaga, duk wanda ya zama mutafannin, ya karanta fannoni a cikin ilimin balaga, wa arhafa khatirahu wa lisanahu adabu hadhihi sana'a, ya ce adabin wannan sana'ar ta balaga, wato ainihin arhafa khatirahu, ya zama cewa ta tausasa zuciyarsa, wa lisanahu, da harshensa, sai lam yakhfa alaihi ma qulna, duk abin da muka fara ɗin nan ba zai boyo a gare shi ba, inji Imam al-Qadi Iyad. Saboda haka Qur'ani a kowane ɓangaren sa mai gajiyarwa ne. Mun gane ko? Na so a ce mun karasa, amma lokaci ya riga da ya kamar lokacin kiran sallah ko za mu yi karasawa. Ba na so mu yi karatu a gurguje, bari mu tsaya, in muka zo sai mu ƙara samu haɗa da kuma hankali na gaba insha Allah. Eh, insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, kada ka kama mu da shi. Ya Allah, ka azurta mu da ilimi mai amfani, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ثبتنا على طاعتك. اللهم ثبتنا على طاعتك. اللهم أنزل الأمن علينا. اللهم أنزل الأمن علينا. اللهم أنزل الأمن علينا. اللهم إنا نسألك من فضلك. اللهم إنا نسألك من فضلك. اللهم إنا نسألك من فضلك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين. نعم.